أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau ne muke amsa tambayoyin 'yan uwa da aka rubuto a gwargwadon hali insha Allahu. Ta yau ma dai kamar yadda aka saba akwai tambayoyi kamar haka, wanda tambaya na farko da za mu fara da ita, mai tambaya yake cewa: "Assalamu alaikum, tambaya na akan zubar da jini ne. Wani lokaci wani zai iya kiranka daga garinku sai ya ce ya yi ma addu'a, sai ya yi ma umarni ka yi sadaka da yanka wani abu, ma'ana ka zubar da jini. Menene hukuncin wannan a shari'a?" Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A hukuncin wannan a shari'a shine bai halatta ba, bai halatta ba. Babu wata addu'a da za a yi sai a ce maka wai ka zubar da jini ko ka yanka ko ka yi wannan. Duk irin wa'innan umarni ne na aljanu, umarni ne na aljanu, su suke sa ake yin irin wannan. Amma inda kai karan kanka ne, yanka da muke gani ibada ne mai zaman kanta, kamar yadda sallah yake ibada mai zaman kanta, azumi yake, to haka shi ma yanka ibada ne a cikin addinin musulunci, ibada ne wanda na Allah Maɗaukakin sarki ne kawai. Da a ce kai ne karan kanka kawai zaka yanka rago sai kai sadaka da shi, ya halatta, sai kai tawassuli kai addu'a, ya Allah dan wannan yankan da na yi domin kai, ya Allah ka biya min buƙata na kaza da kaza, ya halatta wannan. Ka yanka kaza kai sadaka, ce ya Allah saboda wannan naman da na bayar, ya Allah ka biya min buƙata na kaza da kaza, wannan ya halatta kai tsaye a cikin addinin musulunci. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya jingina yankan zuwa gare shi, ibadan Allah ne. To babu wani wanda ya isa ya umarce ka kai wannan in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Inda ake umurtan ka ka zubar da jini shine misali ka je hajji za ka yi hadaya, umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ka yi wani laifi a cikin ayyukan hajji za ka ba da fidiya, za ka fanshi kanka, sai aka ce ka yanka. Kaga wannan duka umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin layya ya zo, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka ya ce ka yi layya. Kaga duka wannan na Allah Maɗaukakin sarki ne. To amma wani haka kawai ya ce ya maka addu'a wai ka zubar da jini, to gaskiya akwai alaman tambaya a ciki. In muka koma cikin suratul an'am, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lallai sallan da kake yi ba naka ba ne, na Allah Maɗaukakin sarki ne. Ai shi yasa malamai suka raba mana tauhidi kashi uku. Akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifat. Tauhidin rububiyya shine ka kadaita Allah da ayyukan shi, rayawa, kashewa, saukar da ruwan sama, ba da mulki, ɓacewa, azurtawa, talautawa, duka na Allah Maɗaukakin sarki ne. Tauhidul uluhiyya kuma ka kadaita Allah Maɗaukakin sarki da aikin bauta, addu'a, yin sallah, yin yanka, duka yana cikin tauhidul uluhiyya. Shine tauhidi na kadaita Allah da ayyukan bauta. In ko wani ba zai ce maka kayi mai sallah, kayi sallah ba, to ashe wani ba zai umurce ka in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Kada wani ya umurce ka ya ce dan ya maka addu'a wai sai ka yi yanka. Babu a cikin addinin musulunci, babu wata aya ko wani hadisi da ya nuna cewa wata addu'a ba ta karbuwa sai ka yi yanka, babu. Sai dai in ka yi yankan karan kanshi a matsayin ibada, in kai haka babu laifi, in kai haka babu laifi. To shi yasa Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma al'umman ka sallan na Allah madaukakin sarki ne.
Yanka na Allah Maɗaukakin sarki ne. Dukkan wata ibada ta Allah Maɗaukakin sarki ne. Rayuwa da mutuwa duka na Allah Maɗaukakin sarki ne. Sai ya ce la sharika lahu. Ba shi da abokin tarayya a cikinsu, na Allah shi kaɗai ne. Ce wa bi zalika umirtu, ka gaya musu in dai suna binka suna koyi da kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, to haka muka umurce ka kai yi. Ashe kuwa in aka umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam, an umurci al'umman shi, an umurci al'umman shi kenan. Kuma ka gaya musu wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda na fara mika wuya. To don haka addu'a ba ta da alaka da wani yanka, wani zubar jini, ba ka'ida ba ne wannan, ba ka'ida ba ne na karɓan addu'a wai sai ka zubar da jini. Amma babu laifi in ka yi sadaka don kai tawassuli da shi, babu laifi don ka yi yanka ba wani ya sa ka ba, kai yanka don kai tawassuli da shi, wannan babu laifi, wannan ya halatta a cikin addinin musulunci, babu laifi a kai. Amma a alakanta shi da wata addu'a, to wannan gaskiya aiki ne na aljannu, su ne suke haka, su ne suke bukatan a zuban musu da jini. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Larabawa suna yi a zamanin jahiliya, kuma ya zanto har yanzu akwai masu yin irin wannan, a sa ka kai yanka ka zubar da jini. To in baka sani ba ma to ka sani aljanu ne suke son jinin, aljanu ne ake ba wannan jinin kafin buƙata ya biya, aljanu ne za su yi wannan sharaɗin. In kuma aka yi musu biyayya an fada hanya na shirka. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai takarda na biyu ce assalamu alaikum, menene bambanci tsakanin qabliyya da ba'adiyya? To wannan mun ansa irin wannan tabbayan. Bambanci tsakanin qabliyya da ba'adiyya shine aka ce qabliyya sujadar da ake yi kafin ai sallama. In aka ce ba'adiyya shine sujadan da ake yi bayan an yi sallama. Wannan shine bambancin su. Ɗaya kafin ai sallama shi ake kira qabliyya, shine qabla, kafin. Ba'ad kuma bayan. To yaya suke faruwa? Qabaliyya tana faruwa ne in an rage wani abu a cikin sallah, in an rage sunnoni guda biyu masu ƙarfi a cikin sallah. Misali, na rage karatun sura sallan azahar, ina sallan azahar na yi raka'a ta ɗaya, a ta biyun misali sai na manta da karatun sura. To kaga karanta sura sunna ne, tsayuwa don karatun sura sunna ne. Na bar sunna guda biyu, yanzu ƙabiliya ta kama ni. Yanzu in na gama sallan azahar ɗina, na gama tahiya, kafin in ce assalamu alaikum sai in yi kabbara, sai in yi sujada guda biyu, ina tashi sai in zauna in yi sallama, ba sai na sake yin tahiya ba. Wannan shine sunna ya tabbatar. Ko kuma na manta da zaman tahiya, na yi raka'a biyu kamar sallan magariba da muka yi, na yi raka'a biyu misali, maimakon in zauna sai na miƙe, shikenan in na bar ƙasa na miƙe ba sai na dawo ba, sai in ci gaba da sallah na. In kaga na rage zaman tahiya, to zaman tahiyan shi sunna ne, karatun tahiyan ma sunna ne, sunna guda biyu. To a nan wurin kafin in sallama sallah na sai in yi kabbara in yi sujada guda biyu. Wannan shi ake kira sujada kabaliya, ɓangaren ragi, abin da yake iya gyara shi in sunna ne. Amma in mutum ya bar wani farilla ne ko kuma rukuni, to sai ya zo da shi. Kamar misali na manta da ruku'u, sai na zo da ruku'u. In na manta da sujada, sai na zo da sujada. Domin wasu malamai suna cewa ba rukuni ne, saboda in ba sujada babu sallah, in babu ruku'u babu sallah, su sujada baya gyara su. Amma duk abin da yake sunna ne sujada yana gyara shi. Sai ba'adiyya, ita kuma ba'adiyya in an yi ƙari ne. Misali hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah sai ya raka'a biyar. A hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisi ne wanda Imamu Ahmad da Imamu Bukhari da Muslim da Abu Dauda suka rawaito, da Imamu Turmuzi da Imamu Nasa'i da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisin. Yace wata rana sallar zuhura khamsan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana masa sallan azhar sai muka ga yayi raka'a biyar. Faqila lahu, sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama azida fi sala, ya manzo Allah ko an ƙara sallah ne ta zama biyar? Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma zaka, me kuke nufi? Qalu, sai suka ce sallaita khamsan, ya manzo Allah raka'a biyar kai. Fasajada sajadataini ba'da ma sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sujada guda biyu bayan yayi sallama. Kaga ba'adiyya kenan. Ashe kenan sahawi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana ita ne don gyara sallah. Kaga sai aka fara daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga shi shaidan yana so ne ka sake sallan daga farko, ka rasa yadda za ka yi ka gyara. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya toshe ma shaidan wannan hanya ɗin, sai aka ba mu yadda za ka iya gyara sallah. Ta wannan hadisi ingantacce nuna mana kenan, ashe kenan in mutum ya tuna cewa sallah raka'a biyar yayi, kaga yayi ƙari kenan, kawai abin da zai yi shine sai ya sujada ba'adiyya. To wannan shine misalin ba'adiyya. To sannan akwai ɓangare guda biyu kuma na shakka. Shi kuma ɓangaren shakka an raba shi kashi biyu. Hadisai sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya hadisin yana cewa idan mutum yana shakka a cikin sallan shi, falyataharras sawab, sai ya kintacen menene daidai, raka'a biyu ne ko uku, biyu ne, sai in bar shi a biyun kawai, sai in ci gaba da sallah na. Yanzu kaga da na yi tunanin uku ne ko biyu, yanzu sai in bar shi a biyu. To abin da zan yi shine sai in yi ba'adiyya. Amma in ina tunanin uku ne, na fi rinjayar da uku ne, ko a'a na fi rinjayar da a can na fi rinjayar da uku ne, a to shikenan yanzu sai in yi kabaliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zama targiman lishaitan, saboda ka tsoratar da shaidan kada ya bata maka sallah. Shine hadisai suka zo kamar haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya hadisin ya ce duk wanda yake shakka a cikin shikan sallah to akwai abubuwa kamar haka. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yace iza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗaya daga cikin ku yayi shakka a cikin sallan shi, falyataharras sawab, sai ya tunani menene yafi daidai, falyatimma alaihi, sai ya cika sallan shi akan haka, summa liyusallim, sai ya sallama, summa yasjudu sajadataini, sai ya sujada ba'diyya. Ɗaya hadisin kuma na Abi Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla, idan ɗaya daga cikin ku ya salla ya shakka a cikin sallan shi, ya manta me ya karanta ko kuma me ya sallata, salasan am arba'a, uku ko huɗu, to falyatrahi shak, sai ya wurgar da wannan shakkan, wal yabni ala mastaiqana, sai ya gina akan abin da yafi yaqini, summa yasjudu sajadataini qabla an yusallima, sannan sai ya sujada kafin ya sallama. Kaga a can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunanin abin da yake daidai, sai ya yi ba'adiyya. A nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kora shakkan, sai ya yi qabliyya. A nan yarin ya danganta me ya fara zuwa zuciyanka, ƙari ko ragi. In ƙari ne to gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu magani, in ma ragi ne ya zo gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. To wannan su ne aikin qabliyya da ba'adiyya. Ita qabliyya kafin ai sallama, ba'adiyya kuma bayan an yi sallama. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta biyu a cikin wannan takarda ce wai da gaske ne an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan ba haka ba ne ko kaɗan, ko kaɗan. Magana ne wanda take kuskure ne kuma mutane sun saba da ita. Ko kaɗan. Darajan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi darajan duniya. Ita duniyan nan ba komai bace a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba ta kai fiffiken sauro ma daraja. Kaga ko in ka ce an yi duniyan dan Annabi, ka kaskantar da shi ne, ba girmama shi kai ba. Annabi sallallahu Allah Maɗaukakin sarki ko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa wallahi duniyan nan ba ta kai darajan fiffiken sauro ba a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Inda ta kai darajan fiffiken sauro, da kafiri ba zai sha ruwa ba, da kafiri ba zai sha ruwa a duniyan nan ba. To kaga ko ashe duniya wulakantacciya ce a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ashe ko ba za ka danganta abin da yake wulakantacce ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kaɗan. Wannan kuskure ne. A Shekul Islam Abdulaziz bin Baz rahimahullah ya kawo a cikin Alfatawa Muhimma shafi na 62, an mai irin wannan tambayan ya ba da amsa.
Yake cewa da yawa daga cikin mutane suna raya cewa an halicci duniyan nan dan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce haza yanqulu min kalami ba'd al-amma wa hum la yafhamun. Wannan ana samun irin maganganun nan daga wurin gama garin mutane, alhali ba su fahimci me ake nufi ba. Yaqulu ba'd an-nas inna ad-dunya khuliqat min ajli Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yace mutane suna cewa wai duniya an halicce ta ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Walaula Muhammad ma khuliqatid dunya wala khuliqal innas. Yace wai da ba dan Annabi Muhammadu ba ma sallallahu alaihi wasallama da ba a halicci duniya ba, sannan da ba a halicci mutane ba. Wa haza batilun la asla lahu. Wannan magana ne mara kyau, ba ta da asali a cikin addinin musulunci. Wa haza kalamun fasidun. Wannan magana ne ɓatacciya, magana ne wanda bata inganta ba, ba ta da dalili a cikin Qur'ani ko a hadisi. Fallahu khalaqa ad-dunya. Allah madaukakin sarki ya halicci duniya ne liyu'rifa ko liyu'rifa ma wa yu'lima subhanahu wa ta'ala, dan mutane su san Allah, su san waye Allah madaukakin sarki. Wal ya'budu jalla wa ala, kuma dan mutane su bauta ma Allah madaukakin sarki mabuwayi da ɗaukaka. Idan khalaqa Allahu ad-dunya wa khalaqa al-khalqa liyu'arrifa bi asma'ihi wa sifatihi. Allah madaukakin sarki ya halicci duniya ne, sannan ya halicci halittu dan su san sunayensa da siffofinsa, wa bi qudratihi wa ilmihi, kuma su san ikon Allah da ilimin Allah madaukakin sarki. Wal ya'buduhu wahdahu la sharika lahu, kuma ya halicci duniya ne dan mutane su zo su yi bauta, ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Malam ya ce dalilin mu akan haka, in muka koma cikin suratul Zariyat, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutane da aljanu ba sai dan bauta, bai ce sai dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kaga ashe cewa an halicci duniya dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba magana ba ne mai kyau. Wa Muhammadun min jumlatihim, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin mutane, yana daga cikin jimsin mutane da aka halitta dan su yi bauta. Dan haka Allah madaukakin sarki ma ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wa abud rabbaka hatta yati'akal yaqin. Ya manzo Allah, kai ta bautan Ubangijinka har sai lokacin da mutuwa ta zo maka. To wannan duka yana nuna mana, malam ya kawo mana ayoyi da yake nuna mana cewa lallai duniya an halicce ta ne dan a bauta ma Allah madaukakin sarki. A wata ayan ma Allah madaukakin sarki ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah ne ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, ya halicci ƙasa ma guda bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahunna, al'amarin Allah madaukakin sarki yana sakkowa tsakanin sama da ƙasa. Me yasa? Sai Allah ya ce li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, dan ku bayi ku gane cewa lalle Allah madaukakin sarki shine iko ne akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma lalle Allah madaukakin sarki ilimin shi ya game komai da kowa. A wata ayan kuma Allah madaukakin sarki yake cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakaninsu dan a yi barna. To in ko ba dan a yi barna ba, sai dai dan a bauta ma Allah madaukakin sarki. Yace hazihi al-ashiya allati sami'tuha batilatun la asasa laha. Wannan abubuwan da kuke ji ana cewa an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama ai dan duniya, saboda Annabi aka halicci duniya, wannan ba haka ba ne. Allah lam yakhluqu Allahu al-khalqa lal jin wala al-ins wala as-sama wala al-ard wala ghairi zalika. Allah bai halicci duniya dan aljanu ko dan mutane ko dan sammai ko dan ƙasai ba ko dan wani, a'a, ya halicce ta ne saboda a san shi kuma a bauta mushi. Wannan shi yasa malam sai ya janyo hankali ya kawo mana wannan ayoyin. Kuma sannan ma an muka koma wurin kissan Annabi Adam, lokacin da Allah ya kira mala'iku ya gaya musu cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, me suka ce? Sai suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu. Ka gani, Allah madaukakin sarki ya ce zan sanya halifa na a bayan ƙasa. Sai suka ce zaka sanya a bayan ƙasa wanda zai dinga barna yana zubar da jini, bacin ga mu a nan muna tsarkake ka muna maka tasbihi.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce na san abin da ba ku sani ba. Kaga a wannan lokacin tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da mala'iku da suke tattaunawa, bai ce ya halicci duniya saboda wani ba, sai ce na san abin da ku ba ku sani ba. To kaga kenan cewa an halicci duniya dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan magana ne wanda yake kuskure ne, kaskantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ba girmama shi ba. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta uku. A cikin aya an ce Allah da mala'iku suna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. To malam, ya salatin yake? Eh, aya ta tabbata cikin Suratul Ahzab: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To salatin Allah Maɗaukakin sarki shine ya yafe maka, ya yi maka gafara, ya yi maka albarka. Haka malamai suka fassara. In muka koma cikin tafsiru Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayan, za mu ga yadda ya kawo mana hadisin Abul Aliya, yanda suka fassara cewa salatin Allah Maɗaukakin sarki shine as-sana'u, ya yabe ka. Yaban Allah kuma shine ya sanya maka albarka a rayuwanka, ya gafarta maka zunubanka. Shine salatin da Allah Maɗaukakin sarki zai maka. Salatin mala'iku su kuma za su neman maka gafaran a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mun salati guda ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin sarki zai mushi salati guda 10. Kenan in kai ma Annabi salati ɗaya, Allah zai yabe ka har sau 10, Allah zai maka albarka har sau 10, Allah zai gafarta maka har sau 10. Kana yin wannan salatin, su kuma mala'iku za su neman maka gafara da neman yabo a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Za su gaya ma Allah, wane jikan wane ɗan wane ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Allah ka gafarta mishi, ya Allah ka yabe shi. To sai Allah ya gafarta ma mutum kuma ya yabe shi. Akwai hadisai da dama ingantattu wanda suka nuna mana haka a ƙarƙashin wannan ayan. In muka duba tafsirai da dama, tafsirin na Imamul Qurtubi da tafsirul Tabari da sauran tafasir, za mu ga wa'innan hadisan a ƙarƙashin wannan aya ɗin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lallai Allah da mala'iku suna ma Annabi salati. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi salati kuma ku yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ku miƙa wuya miƙawa. To hadisai da dama sun tabbata, hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa abin da ake nufi shine athana'u, cewa yabo na Allah Maɗaukakin sarki shine salatin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma wasu malaman suka ce a'a, ana nufin albarka ne. To duka wa'innan sun haɗu, yabo da albarka Allah Maɗaukakin sarki zai sanya a cikin rayuwanka duk lokacin da kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Kuma wannan yana ƙara nuna mana daraja da falala da manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah da kanshi da mala'iku wanda suke ba sa saban Allah Maɗaukakin sarki suna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ashe kenan ko kayi ko baka yi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya mushi. Abin da ya cancanta shine kai koyi da ayan, ka dinga yawaita yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, musamman ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yawaita min salati ranar Juma'a, domin salatin ku yana riskana a duk inda kuke. To ashe wannan yake nuna mana yin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati akwai falala. Kuma kaga lokacin da ayan ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san yadda za a mai salatin ba. Sahabbai suka zo suka ce ya manzon Allah, mun san a sallah yanda za mu yi maka sallama, muna cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu a cikin tahiyya. To yanzu kuma gashi aya ta sauka, ba mu san yadda za mu yi maka salati ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya musu, qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wanda salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin kala bakwai ne, wanda Imamul Albani rahimahullah ya kawo shi a cikin Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Salati kala bakwai ne. To amma malamai sun yi saɓani, zaka iya ƙirƙiro salati ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Wasu malamai suka ce eh, zaka iya mishi salati in babu shirka a ciki, babu haɗa shi da Allah Maɗaukakin sarki. In maganganu ne wanda suke na yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu laifi. Amma abin da ya fi shine ka takaitu daga abin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Wannan shine ma'anan salatin Allah Maɗaukakin sarki a taƙaice, da kuma salatin mala'iku. Salatin Allah shine ya yabe ka, ya sa maka albarka. Salatin mala'iku su kuma su neman maka yabo da neman albarka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda na gaba. Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Tambaya na, malam, da Allah menene hukuncin daidaita sahu idan za a yi sallah? To, daidaita sahu idan za a yi sallah wajibi ne, wajibi ne daidaita sahu idan za a yi sallah. Annabi sallallahu alaihi sallama ya kwadaitar sosai game da daidaita sahu. Akwai hadisai da dama da suke nuna mana falalan daidaita sahu. Yana daga cikin haƙƙin liman, in aka gama iƙama, aka tada iƙama, ya ce ma mutane su daidaita sahu. Sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har inda dama ma ya kamata liman din ya bi ne ya ga an daidaita sahu. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan an daidaita sahu, kowa ya duba kafan shi, ku janyo hannun yan uwanku zuwa ga daidaita sahu. In ka ga na kusa da kai bai yi sahun ba, sai ka gyara mishi, shi kuma kai ya ji haushi, shi ma ya duba in ya ga wani ya gyara mishi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi idan an daidaita sahu. Hadisai da dama sun nuna haka. Hadisi na farko akwai hadisin Anas radiyallahu anhu, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yakan ce: sawwu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamamis salah. Ku daidaita sahunku, domin daidaita sahu yana daga cikin cikan sallah. Ashe in aka daidaita sahu, lada zai fi cika. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A wani ruwayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: sawwu sufufakum fa inna taswiyata saffi min iqamati salah. Yana daga cikin tsayi da sallah cika sahu, daidaita sahu. A ruwayan Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce: russu sufufakum wa qaribu bainahuma wa hazu bainal a'naq. Yace ku daidaita sahunku, ku kusanci junanku, sannan ku daidaita kafadunku. A ruwayan Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: aqimus sufufa wa hazu bainal manakib wa suddul khalal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaida sahunku, ku daidaita kafadunku, ku toshe duk wani kafa a tsakaninku. Sai ce: walinu bi aidi ikhwanikum, ku kama hannayen yan uwanku da kuka yi sahu da su. Wala tadharu furjatin lishaitan, kada ku bari shedan ya samu kafa a tsakaninku. Shedan ya samu kafa a tsakaninku shine zai muku waswasi, zai dinga sanya muku tunani a cikin sallah. Kana sallah sai ka dinga tunanin wani abu, sannan sai ya sanya gaba tsakaninku. Amma idan kuna haɗa sahu, to babu inda shedan zai shiga. To kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: walinu aidi ikhwanakum. In ka haɗa sahu sai ka duba na kusa da kai ya haɗa daidai, in bai haɗa ba ka mushi magana. Shi kuma an ce ka gyara sahu kan mutum ya ji haushi. Umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wa man wasala saffan wasalahu Allah. Duk wanda ya sada sahu, Allah madaukakin sarki zai sada shi da rahama. Wa man qata'a saffan qata'ahu Allah. Wanda yake barin sahu, yake barin ainihin kafa tsakanin shi dan uwan shi, to Allah madaukakin sarki zai yanke shi daga rahaman Allah madaukakin sarki. To haka a wani hadisi shi ma na Nu'man bin Bashir, Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yusawwi sufufana hatta ka annama yusawwi biha alqidah. Annabi yana daidaita mana sahu kamar yadda za a jera kofuna a jera su. Hatta ra'a anna qad aqalna anhu, har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mun fahimci abin da yake nufi, mun daidaita sahu sosai, sai yayi kabbara. Yace akwai wata rana ma Annabi ya gama mana sahu, hatta kada yukabbir, har ya juya zai yi kabbara, fara'a rajulan badiyan sadruhu, sai ya ga wani mutum ya turo ƙirjin shi ya fito daga sahu.
Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ibadallah, ya ku bayin Allah, la tasawwunna sufufakum, ko dai ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah madaukakin sarki ya tasa ku saɓani a tsakaninku. Kaga musulmi da musulmi yana saɓani da junan shi, wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan, abin da kuma ba ɗabi'a ba ne na musulmai. To rashin daidaita sahu yana daga cikin abin da yake kawo haka. Haka a hadisin Umar bin Khattab wanda ya zo a Imamu Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, yake cewa kana ya amuru bi taswiyati sufuf. Sayyidina Umar ya kasance yana umarni da a daidaita sahu. Fa iza ja'u fa akhbaruhu an qad istawat kabbara. Idan aka ce mushi sahu ya daidaita, sannan sai ya kabbara. Wa qad kana wakkala rajulan li taswiyati sufuf. Sayyidina Umar ya kasance yakan wakilta wani ma ya je ya zazzagaya ya gani an daidaita sahu, sannan sai ya kabbara sallan shi. To wannan shine kaɗan daga cikin hadisai da suke magana akan falala na daidaita sahu da kuma ƙa'ida ne na sallah, cikan sallah ne a daidaita sahu. Wannan yake nuna mana kenan wajibi ne in za mu sallah mu daidaita sahu. In ban bai daidaita sahu ba, ladan mu zai ragu. Sallah tana nan amma kuma lada ya ragu. Wallahu alam. Sai tambaya na biyu a cikin wannan takarda. Ce malam, menene hukuncin wanda bai iya wankan janaba ba, kuma ya siffan yanda ake wankan yake? To ai shi wankan janaba abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Ba a cewa ma ba a iya wankan janaba ba. Mai tambayan za mu mashi gyara. Ce kawai ya ake yin wankan janaba, saboda siffofi ne guda biyu. Akwai sifatul ijza, wato sifatul kamal. Akwai siffa cikakke na wanka, akwai kuma siffa wanda yake ba cikakke ba. Siffa wanda ba cikakke ba ne, yanzu nan in janaba ta kama ka, kawai kai niyya ka samu ruwa ka kwara kai wanka, ko ina ya samu ruwa shikenan. Ko ka shiga shawa ka buɗe kai wanka shikenan, wankan ka yayi. Ko kuma rafi ne kawai kai niyya ka fada ciki kai shikenan, ko ina ya samu ruwa shikenan, ka gama wanka, babu wani abu, wankan ka yayi, wankan ka yayi. Shi yasa ba a cewa ba a iya wankan janaba. Kada ka samu ruwa ka kwara ka ko ina ka tabbatar ya samu ruwa shikenan, in dai niyyan wankan janaba kai wankan yayi. To akwai kuma amma sifatul ijza da sifatul kamal wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ina ga shine wanda mai tambayan kila yake magana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo yakan fara yin tsarki. In yayi tsarki yakan wanke hannun shi, a wani ruwayan ma yakan sa hannun shi a ƙasa ya goge. Kaga amma mu yanzu muna da sabulu ko? Yawwa, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma babu sabulu, sai ƙasa suke amfani da shi. Sai mutum ya wanke hannun shi bayan yayi tsarki, sai mutum yayi alwala so ɗaɗɗaya, marratan marratan, ko ina ya wanke shi so ɗaɗɗaya. Bayan ya wanke sai ya ɗibi ruwa ya wanke kanshi so uku. So uku mutum zai wanke kanshi. Sannan sai ya raba jikin shi tsagin dama da tsagin hagu, sai ya fara zuba ruwa ya wanke ɓangaren dama zuwa gwiwan shi. Sannan nan ma haka sai ya wanke ɓangaren hagu zuwa gwiwan shi. Daga ƙarshe sai ya dawo kuma gefen dama ya wanke daga gwiwan shi har zuwa kafan shi. Sai ya dawo gefen hagu ya wanke daga gwiwan shi har zuwa kafan shi. To irin wannan shine siffa cikakke. In kai kana fitowa ma zaka iya tafiya ka je kai sallah, ba sai ka sake alwala ba. Wannan wankan ya ɗauke maka alwalan da zaka yi. Wannan shi ake kira sifatul ijza da sifatul kamal, shine siffan da yafi cika, siffan da yafi. Amma idan mutum yayi ɗayan babu komai, ya halatta. Wanda hadisai ne guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka nuna mana wannan. In mutum ya bi wannan ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma zai samu lada, kuma ba sai ya yi alwala ba, ya isan mashi. Akwai hadisai biyu na matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka rawaito mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama din yake wankan janaba. Akwai hadisin na Aisha radiyallahu anha da kuma hadisin Maimuna radiyallahu anha, duka mata ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi wankan janaba yana fara wanke hannun shi in yayi tsarki, sannan sai ya yi alwala irin alwalan da zai yi sallah. Sannan bayan nan sai ya shigar da hannun shi a cikin ruwan, sai ya ɗibo ruwa ya zuba, yana tabbatar da cewa kanshi ya samu ruwa duka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai gashi sosai.
To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai in ya wanke kanshi sau uku, sai kuma ya kwarara ruwa a jikin shi, ya wanke ɓangaren dama, sai ya dawo ya wanke ɓangaren hagu. Sai hadisin ita ma Maimuna radiyallahu anha take cewa wata rana na sanya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ruwan wankan janaba, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wanke hannun shi sau biyu ko sau uku. Sannan sai na ga ya ɗibo ruwa da hannun daman shi ya sa a hannun hagun shi, sai na ga ya yi tsarki. Sannan bayan nan sai na ga ya sa hannun shi a cikin ƙasa ya wanke hannun, sai na ga ya ɗibi ruwa ya wanke hannun shi kuma ya kuskura baki, ya shaƙa ruwa, ya wanke fuska, ya yi shafan kai. To bayan nan kuma sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi ruwa ya zuba daga kan shi har zuwa ƙasa. To daga ƙarshe sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsa daga inda yake, sai ya wanke kafafuwan shi. To wannan shine siffa cikakke na wankan janaba, wanda in mutum yayi ba sai yayi alwala ba, insha Allah zai iya yin sallah da wannan wanka din. To akwai kuma ɗayan wanda sifatul ita wannan shine sifatul ijza wal kamal. Akwai kuma ɗayan wanda shi kuma ba cikakke ba ne, wanda amma kuma wankan ya isar, sai dai in za ka yi sallah sai ka yi alwala, tunda kawai ka zuba ruwa ne ka yi wanka, wannan janaban ta tafi kuma wankan ya yi. Amma in za ka yi sallah sai ka yi alwala, saboda baka yi alwalan a cikin wannan wankan ba. Wallahu a'lam. Sai takarda na gaba sai assalamu alaikum, ala gafarta malam, ina tambaya ne game da abin da ya shafi rabon gado. Mutum ne ya rasu ya bar dukiya, kuma yana da yara maza guda biyu da yara mata guda uku, sai matarsa guda ɗaya. To ya za a raba wannan gadon? To ai Allah Maɗaukakin sarki dama ya riga ya raba gado da kanshi. Komai yana nan a cikin suratul nisa'i. Suratul nisa ta tattaro rabon gado, wanda ayoyi guda uku dukkan rabon gado suna ciki. Ayoyi ne guda uku. In aka ce gado shine abin da mutum ya bari na kaya ko na wani dukiya wanda yake cancanta a raba ma wa'inda suke za su iya gado. Gado kuma yana cancanta ne ta hanyar sababi guda uku. Shi yasa malam mai rahabiyya ya kawo mana baiti ya ce asbabul mirasil wara salata kullun yufidu rabbahu alwirasa wa hiya wala'un wa nikahun wa nasab ma ba'dahunna lil mawarisi sabab. Yace shi gado ana yin shi ta hanya uku, ko dai ta hanyar nasab, dangantaka. Shine dangantaka, akan samu abu guda uku a cikin dangantaka. Akwai abin da ake kira usul, su ne iyaye, a samu mahaifi mahaifiya. Akwai furu, su ne ƙanne da yayye. Akwai kuma hawashi, su ne ‘ya'ya. To wa'innan su ne suke gado ta hanyar nasab, ta hanyar dangantaka. Akwai kuma nikah, akwai gado ta hanyar aure, shine mata, mata ɗaya, biyu, uku ko huɗu. Akwai kuma gado ta hanyar wala. A addini in kana da bawa sai ka ‘yanta shi, ka ‘yanta wannan bawan. To in wannan bawan ya rasu bai da wanda zai gaje shi, kai zaka gaje shi. Akwai gado a tsakanin shi ne. Wannan abubuwa guda uku su ne wanda suke sa ainihin gado. To wannan kaga an cika. Sannan akwai rukunai na gado din. Dole a samu alwaris wanda shi zai yi gado din, a samu almuwarris wanda za a gada, shine wanda ya rasu din. Sannan a samu kuma attarika, a samu abin da za a yi gadon kayan. To in aka samu wannan sharaɗin, to shikenan sai a fara raba gado. A nan akwai yara maza guda biyu, akwai mata guda uku ko, sannan akwai matan aure guda ɗaya. To dama ita matan aure in akwai 'ya'ya tana ɗaukan 1 over 8 ne, 1/8 na dukiya take ɗauka. Ko su biyu ne, ko su uku ne, ko su huɗu ne, 1 over 8 za a ɗauka a raba musu. In ita kaɗai ne, ita za su ɗauka. In su biyu ne, 1 over 8 ɗin nan shi za a raba musu. In su uku ne, shi ne dai za a raba musu. To dukiyan da wannan mamacin ya bari za a raba ta kashi takwas. In aka raba kashi takwas sai a ɗaukan mamace, tunda ita kaɗai ne sai a ɗaukan mata guda ɗaya. To wannan takwas ɗin yanzu sai a irga. An ce yana da yara maza biyu, yana da yara mata uku. To yanzu za a raba dukiyan kashi bakwai kenan.
Bayan an raba kashi takwas ta ɗauki nata, to sai a raba dukiyan kashi bakwai. Kashi bakwai ɗin kowane namiji sai ya ɗauki kashi biyu. Kowane namiji, tunda maza biyu ne, kaga mazan suna da kashi huɗu kenan, saura guda uku su kuma matan kowa sai ta ɗauki ɗaɗɗaya. Shine lizzakari mislu hazzil unsayayn. Wannan shi kenan, haka za a raba wannan gadon. Ita mace dama an ce in akwai 'ya'ya to tana da 1 over 8, in babu 'ya'ya tana da 1 over 4. Kamar yadda in miji ne shi kuma in ba 'ya'ya yana da rabin dukiyanta, in akwai 'ya'ya yana da rubu, yana da 1 over 4. Amma wannan ba akai akai tambaya ba, an yi tambaya ne akan 1 over 8. To yanzu matan tana 1 bisa 8, su kuma sauran sai a raba ma 'ya'yan lizzakari mislu hazzil unsayi. Inda akwai iyaye, su kuma iyayen su ma za su shigo, su kuma iyayen ba a yi tambaya akan iyaye ba, amma da akwai iyaye to su kuma iyayen suna da gado. Li kulli wahidin minhum as-sudus, kowane daga cikin su yana da 1 over 6 a cikin dukiya. Wallahu a'lam. Wannan shine a taƙaice. Karatun gado yana da faɗi, karatu ne kuma mai mahimmanci wanda al'umma ya kamata su san shi sosai. Sai tambaya na gaba, kamar tambaya na biyu shi ma ya ce shin ya halatta a ba 'yan uwansa wani abu daga ciki? To, ya danganta da irin dukiyan da ya bari din, tunda akwai aya na 8 a cikin suratul nisa irin ta yi magana wa'inda suka halatto wurin da ake raban gado, wanda suke marayu ko miskinai ko talaka ko kuma dangin wanda ya rasu din, in dukiyan za a iya ba su wani abu to za a iya ba su wani abu. Har Allah madaukakin sarki ya ce to a ce wannan na magada ne fa, ku yi haƙuri ga abin da za a ba ku sadaka, za a ba ku ko a ba ku kyauta ko a ba ku sadaka, in dukiyan na da yawa kenan. In dukiyan bai da yawa ba lalle ba ne, dan wasu malamai suna gani ma ayan an shafe ta. Wasu malamai suka ce a umarnin na mustahabbi ne ma, shine wa iza hadara alqismata ulil qurba wal yatama ko wal masakin farzuquhum minha wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ce idan ana raban gado sai yan uwan mamacin suka zo, ko aka samu miskinai ko wasu marayu daban ba wa'inda za a raba magadan ba, ce farzuquhum minhu, to ku dan san musu wani abu daga ciki, ku dan ba su wani abu daga ciki, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu magana mai kyau. Wasu malamai sai suka ce abin da ake nufi da haka shine in dukiyan da ya bari ba kuɗi ba ne da za a iya bayarwa, gida ne ko fili, kaga ba za a iya ɗauka a ba wani ba, sai a ce to ku yi haƙuri, ba kuɗi ba ne, abin da ya wane ya bari dukiya ne na ƙasa ko na gona ko na kaza, to ku yi haƙuri. Wasu malaman suka ce a in dukiyan ba yawa ne, sai a ce to ku yi haƙuri, in aka taɓa dukiyan nan marayun nan za su samu matsala, to ku yi haƙuri, Allah ya ba ku ladan halatta wurin rabon gado ɗin. To amma in dukiyan za a iya ba da sadaka to babu laifi an ɗauki wani abu kafin a raba, kafin a raba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan aka halatta wurin rabon to wanda suke ulil qurba na kusa da mamacin wa'inda ba su ga da gado a ciki, to sai a dan ba su wani abu. Wannan in aka yi haka babu laifi insha Allah, idan ba za a cutar da wa'inda suke a marayun ba. To amma duk da haka kafin a yi hakan ma fa duka sai an cire haƙoƙi. Ko wancan tambayan na farko da muka amsa, kafin a raba gado din, farkon abin da za a fara yi shine a cire abin da za a sai mai likkafani, abin da za a sai ma wannan gawan likkafani. Kar a dogara a ce ai a masallaci ana bayarwa, a'a, daga cikin dukiyan mamaci ake mai duka tajhizat. In ma ba wanda za su mai wanka sai an biya su, to a cikin dukiyan shi za a biya. In wanda za su haƙa kabari sai an biya su, to a biya su. Shi yasa muna wani kuskure da yawa a wurin jana'iza, kaga ana bara ana cewa fi sabilillahi, bai halatta ba kwata kwata. Mamaci yana ji da abin da ƴan uwan mamaci suna ji da abin da aka yi musu rasuwa. Ya kamata ne a je makabartan a ce nawa za ku ba, za mu biya ku, ku haƙa mana kabari mu biya. Wannan akwai shi a cikin musulunci, ba sabon abu ba ne. Kada ka ce haƙa kabarin ma sai an biya, a'a, ka ce nawa za mu ba ku, ba ma so in an zo binne mamacin mu ai bara a wurin, sai a ba su. Su kuma jama'a kada su dinga mantawa da su, aiki ne suke yi mai mahimmanci, aiki ne suke mai mahimmanci. Ƙarshen ta ba a ba su komai, shi yasa suke yin haka. In an yi rasuwa shine za su dan bi su samu abin da za su rayu da shi. Shi yasa kada mutane su dinga mantawa da wa'inda suke kulawa da makabarta. Amma kwata-kwata yin bara a cikin makabarta bai da kyau a cikin addinin musulunci. Gaskiya ba ɗabi'a ba ne na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To duka wannan kafin a raba gado sai an cire. Har motan da za ta kai shi in babu sai an cire a cikin dukiya, sai an biya a ɗauko motan da za ta kai gawa. In makaran ma sai an yi haya, duka wannan a cikin dukiyan mamaci ne kafin a raba gado. Duk wani abin da yake tajhizat, za a shirya mamacin a mai wanka na likkafani, duka wannan sai an cire a cikin dukiyan shi kafin a raba gado. In kuma wasu sun tsayu da hakan shi kenan fa ni'ima, babu laifi. Amma in babu to dole duka a cikin dukiyan ne za a yi kafin a raba gado. To haka shi ma wannan tambayan na biyu, ana ba da sadakan ne kafin a raba gado in ba za a cutar da wa'innan magadan ba. Wallahu a'lam. Ina ga wannan shine tambaya na kusa da ƙarshe. Sai tambaya na gaba, ce tambaya na akan kafara ne. In kafaran azumi ne ko ina kafaran azumi ne, in kafaran azumi ne mutum zai yi kwana 60 a jere ne zan yi ne ko watanni 2 a jere zan yi? To kwana 60 ne abin da ya fi cikan wata yana kwana 29 ko kwana 30. Abin da mutum zai ɗauka shine zai ɗauki mafi girma, shine za ka ɗauki kwana 30 ne, shine kwana 60. Kwana 60 ne kafara, kwana 60 ne. Kuma sannan ba a so a yanke in aka fara kafara ɗin. In mutum ya yanke da gangan, malamai suka ce sai ya dawo farko. Amma idan wani abu ya faɗo mutum yana cikin kafara sai azumin Ramadan ya zo, to kaga dole ya aje kafara ya ci gaba da azumin Ramadan. Yana kafara sai sallah babba ta zo, haramun ne a yi azumi ranar sallah babba, sai ya ajiye, sai ya aje kafara, sai ana yin sallah sai ya ci gaba da azumin kafaran shi. To wannan ana yin kwana 60 ne a jere. Kwana 60 din su ne wata 2. Bi ma'ana ba dole sai ɗaya ga wata yau za ka fara ba, za ka fara a cikin kowane wata. Za ka iya fara 10 ga wata ka irga kayanka, kai ta irgawa. In kai kwana 60 din shikenan ka yi wata 2 kenan a jere. Wallahu a'lam. Lokaci yayi ko saura minti 3, 4? Bari mu ga in akwai wanda za a iya amsawa. Shin ya halatta bayan mutum ya karanta Alƙur'ani ya sauke sau 7 ya yanka domin neman Allah ya biya mashi bukatan shi? Shine to tambayan shine, wa ya ce ka yi sau 7? Idan ne matsalan yake, wa ya ce ka yi sau 7? Ko sau ɗaya ka yi yayi, amma kakka iyakance ma kanka ka ce ai sai sau 7 ne Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. Nan ne ake samun matsala. Ba a iyakancewa. Akwai ibadan da take mutlaq, akwai ibadan da take mutlaka a sake. Kamar misali faɗi astaghfirullah astaghfirullah, ibada ce mutlaq. Kakka kayyade ma kanka ka ce zan yi guda kaza. Ibada ne wanda take ba ta da adadi, ba ta da iyaka, za ka yi ta yi, kai ta yi. Haka karatun Qur'ani bai da adadi, bai da adadi, za ka iya yi ko sau nawa, amma kakka kayyade ka ce sai guza kaza shine bukatan ka zai biya. Kenan in na karanta Qur'ani na sauke sau ɗaya ni buƙata na ba zai biya ba sai na yi sau 7. A'a, ƙayyajewan shine ake samun matsala. In babu wanda ya ce ka ƙayyaje to akwai matsala. To babu laifi dan kayi yanka saboda Allah madaukakin sarki ya biya maka buƙata, ba dan ka sauke Alƙur'ani ba fa. Ibadu ne guda biyu masu zaman kansu. Karanta Qur'ani ibada ne, karanta Qur'ani ibada ne, yankan ma ibada ne. So kada ka haɗa su, kad ka ce dan ka sauke Qur'anin ne kai yanka. A'a, kamar da yankan shi zaman kanshi yake yi. Ko baka karanta Qur'ani ba za ka iya yin yankan kuma kai addu'a Allah ya biya maka bukatan ka yayi. Haka in ka karanta Qur'anin sai kai yanka babu komai, amma kar ka alakanta shi ka ce saboda ka sauke Qur'anin ne sai kai yanka. A'a, kar ka alakanta. Amma dan ka karanta Qur'ani sai kai yanka kai sadaka babu komai, amma kada ka ce saboda na sauke din ne. Kar ka ce saboda ka sauke Qur'anin ne. Wallahu a'lam. Ce ya mutum zai iya tuba ga Allah a yayin da ya gane cewa ba wa malami rago ya yanka a matsayin zub da jini shirka ne? Shikenan sai ya ce ya tuba, daga nan shikenan ya daina.
Ya nemi gafaran Allah Maɗaukakin sarki, babu wani abu. Kar ka ba malam, ka yanka da kanka ka yi addu'a. Allah zai karɓa kai ma. Kai ma ka yanka da kanka, ba sai ka ba malam ba. Ka yanka da kanka ka yi addu'a, ka ce ya Allah, saboda ragon da na yanka na yi sadaka da nama, ya Allah ka biya mun buƙata na kaza kaza. Wallahi Allah zai karɓa in ka yi shi da niyyan cewa lalle Allah zai karɓa. Ko yaushe in za mu yi addu'a musaran Allah zai karɓa mana kawai. Kar mu dinga shakka a wurin addu'a. Amma babu laifi dan ka ce mutumin ƙwarai ya saka addu'a, wannan ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana Sayyidina Umar zai je umara, ya ce la tansawna fi du'aika ya ukhayya. Ce ya kai dan uwanmu, in ka je ka manta da mu a cikin addu'a. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. To babu laifi dan kaga mutumin kirki ka ce malam a samu addu'a, wannan babu laifi, babu laifi. Amma ka yanka ragonka ka yi addu'a, Allah zai karɓa insha Allah. Eh. Sai tambaya na ƙarshe insha Allah. Menene hukuncin mutumin da ya canza launin fatan shi daga baki zuwa fari? Wannan haramun ne, aiki ne na shaidanu. Shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana yana daga cikin alkawarin da shaidan ya yi. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Yace Allah tabbas sai na umarci al'umma sun dinga canza halittan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan aiki ne na shaidan, haramun ne, babu kyau mutum ya canza daga yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi, ya canza ya koma wani sifa daban, haramun ne, babu kyau. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah za mu tsaya nan, sauran tambayoyin Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi daga kansu bi iznillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.